Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan tashar tamu ta YouTube channel na Fa'ida ta Kowa, inda muke fatan kowa dai a kawo wannan lokacin yana fa'idantuwa a irin abubuwan da muke kawowa. Kamar yadda kuka sani, koyaushe tattaunawar mu akan harkar zamantakewa take. Zamantakewa aure, mu ba da shawara. Idan mun kawo maudu'i, za mu ba da misalai, sannan mu ba da mafita a cikinsa insha Allahu. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda muka sani, ita dai wato zamantakewar aure tafiya ce mai tsawo. Kowane ɓangare yakan tsinci kanshi a yanayi na rauni, kuma da mu'amalantarsa za ta iya canzawa. Shi ma kuma yake so a mu'amalance shi, a mu'amalarsa da za a yi masa za ta iya canzawa. To, abin da za mu tattauna kenan, wato mu'amala tsakanin ma'aurata lokacin rauni, kambar hannu da rashin kuzari, kamar yadda malam ya alkawari, amma ba na jin zai tattauna akan wannan sai nan gaba. Malam, ga abin da za mu tattauna, me za ka ce game da wannan bayani?
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu. Kamar yadda yake marufi a gurin masu bibiyar mu, wannan wata kafa ce da kowanne allazi aka ce da nasa amani. Ita wannan kafar nata amanin shine ta yadda cewar tattaunawa za a dinga yi akan zamantakewa, kuma da niyya da nufi na a samar da mafita ko yanayin da zuciya za ta ɗan yi sanyi har a gano mafita daga cikin kowane abu. Shi yasa aka wa taken wannan shiri da akan yi wai Ina Mafita. A duka mafita tana gun Allah, Allah ya nuna mana ita, amma dai shirin abin da yake nufata kenan, a samar da mafita. Akwai masu tattaunawa da da yawa fito da matsalar suke, a tunzura mai matsala. Wata matsalar ma bai san da ita ba. Ai namiji ba ɗan goyo ba ne, in yayi kaza yayi kaza, ai mace kai in ka zaƙe da mace haka kawai kana zaune lami lafiya, sai an je an cunkuno maka wani abu. To wannan muka sai muka ɗauki wannan ɓangaren, Hajiya ta jagoranci gurin ya za a ba da mafita, ba ya za a rairayo a je a saka gilashin hangen nesa don a gano matsaloli kawai a zo a ga faɗa ba. A'a, wannan babu burgewa. Wani ya zo yana ta faɗar yanayi da talaka yake ciki. Malami ne babba yana ta yi, sai da ya gama aka yi masa takarda, wani ya ce, "Malam, ka yi mana overtaking, duk abin da ka faɗa na matsalar mu ma ba haka ba ne, mun wuce nan gun. Tabbacin kai bakka cikin mu ne, kawai ka ebo su don ka tunzura mu."
Subhanallahi.
Ya ce, "Da Allah kai tun da bakka ciki, kai mana addu'a, ka gaya mana ya za mu rayu a cikin matsala, ba ya za ka gayo mana matsalolinmu ba." To shi ma wannan wani abu ne, wato yadda Hajiya ta gabatar, auratayya wata irin doguwar tafiya ce wacce take buƙatar kowane ɓangare sai ya yi cikakken tanadi da ake cewa na dry season. To inda muke samun matsala ko da yaushe a auratayyar mu, tushe ɓangare ɗaya muke kalla, tanadin abu ɗaya muke, tanadin lokacin da komai yana zaune normal. In za ka aurar da 'ya, buƙatar ka kayan ɗaki, kujeru, maganin mata da waye shine babban buƙatar ka. Dukkansu in ka tattare wasu abu ne da za su yi amfani ne in ana zaune lafiya. Amma lokacin da aka samu matsala, lokacin da aka shiga rauni, lokacin da aka shiga kujiba kujibar rayuwa, wannan abubuwan ba ma a ganin su, wa yake ta su?
Babu.
Allah tuba, ana babbakar giwa, wa zai ji ƙaurin zomo? Shi ma haka namiji, ya zai gina gida, ya zai samu, ya shi ne kawai, ya zai yi biki, ya zai tara, shi ne babban abin da muka fita yanzu da shi. Amma da yawan mu ba mu da mechanism, dabaru, gogewa ta warware matsala. Yanzu Anty Lami, kai jama'a, mun shiga wani yanayi da matasa, musamman mata, yarinya kawai yanzu da za ta zo nan gurin ki mata faɗa, kuka ta sa. Ba su da confidence ma ko kaɗan.
Sosai.
Ba ta shirya wa kallon kowace irin matsala ba. Abin da ta shirya, in ta zo ta faɗi magana a ce gaskiya ne.
Gaskiya.
In kana magana ta kaɓe ka, ta tata kuma ka saurara.
Eh, dole sai an saurara.
Kuma in ta kuskure kana rangwaɗa, za ka gaya mata kuskura. Kuma in bata ma ba da haƙuri ba, ka haƙura ka fahimce ta. Gaba ɗaya they are not exposed to trouble.
Sosai.
Duka ba ma su fahimci ma kan aje maganar ya za a mu'amalanci matsala ko yanayin abokin zama. Haka shi ma namiji, da yawan lokaci tunani yanzu ya bayar, duk wanda zai mu'amala da mace, kawai in ya samar da wajibat na rayuwa, ko da ma bai kai inda ya kamata ya kai ba, in ya samar to his satisfaction zuwa inda ya ga shi ya yi ƙoƙari, to nan macen sai ta zama hurul ain. Ya zama ba ta da laifi ko kaɗan, ba ta kallon kowa sai shi, ba ta musu da shi, ba ta iya faɗan matsala, ba ta iya kuka, ba ta komai. Kawai kamar za ka ce yar aljanna ce da aka ce wa nada'na ma fi sudurin min gillin, kamar an zare mata fakaltin da yake ganin matsala a zuciyarta. Kawai shi matarsa ce, dole kullum ta zo ni dole, har ta kai ta kawo wata ko da rashin lafiya take. Rashin lafiya ta Allah da Annabi, wai mijin yana jin haushi, wai sai ya tafi shi yana zumbure zumburen baki. Har da kai wata ran wai ya ce ta sha magani ba ta sha ba, shikenan ya fita daga harkar ta, har sannu ba ta kai ba, wai mara lafiya. Da su ne shirin muka ce da Allah ya kamata a mu'amalanci mutane a To tabbataccen abu na farko shine ana shiga rauni.
Gaskiya.
Kuskuren mata da yawa, suna ɗauka namiji tunda mai ƙarfi ne, shine shugaba, shine babba, to ba shi da damuwa ko baya shiga damuwa. Ba haka ba ne. Wallahi namiji yana da wata ɗabi'a da muke cewa, manazarta sukan cewa ɓoyayyen rauni. Yana da raunin da ya fi na mace, kawai shi Allah ya ɓoye rauninsa saboda shugaba ne. In ya yi rauni ba zai samu siffar shugabancin ba. Amma daga inda Allah ya ce ya halicci, daga cikin ayoyinsa sai ya halicci mata don maza su samu nutsuwa a tare da su. Duk wanda aka ce zai samu nutsuwa a wani gurin, ba za a ce wa likita ya tafi gurin mahaukaci ya nemo magani ba, sai dai a ce mahaukaci ya je gurin likita neman magani, ko likita a ce ya je gurin mara lafiya neman magani. In mara lafiya, to tun da aka ce namiji zai samu nutsuwa a gun mace, kinaya ce da cewa yana da wani rauni, yana shiga lokacin da yake rudewa, ya shiga hayaniya, da a gunki zai samu nutsuwar da zai dawo ya zama shugaba. To amma da yawan mata ba sa kawo shi aka su da san su namiji is strong enough all the time to face the every life challenge. Yana da ƙarfi a koda yaushe, a kowane yanayi da zai fahimci matsala kuma ya tunkare ta. Wallahi ba haka ba ne. Wanda suka san tarihin addinin Musulunci sun ji lokacin da ma'aiki aka fara mishi wahayi, sai ya taho gurin matar shi na Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Shine dai mafi ƙarfin masu ƙarfi, amma lokuta da yawa yana shawara har da sahabbansa. Sanda aka yi ƙissatul Ift na ƙage aka na Aisha, da sahabbai ya dinga shawara, me zan yi in an zo tafiya? Yana wa shawarin fil amr. Ba rauni ba ne na gazawa, a'a, ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka Allah ya ɗan adam. To mata mu sani wannan gaba na farko kenan. Maza mu sani, duk ilimin matarka, duk shekarunta, duk gogewarta, duk hazaƙarta, tana tsintar kanta a rauni. To wani irin rauni muke nufi? Rauni yana iya zuwa a bambantan yanayi. Akwai zahirin rauni, akwai ɓoyayyen rauni. Akwai lokacin da psychological depression ta samu, kwakwalwarta ce ta hargitse, lissafin ta ya hargitse. Mijinki shi ma akwai lokacin da kwakwalwarsa ce ta hargitse, lissafinsa ne ya hargitse. Akwai lokacin a zahiri ne. Namiji da yawa mata za su ce miki in bai da lafiya, wani ya ta kuka ma, yana kuka, yana kiran mata, yana waye. Raunin na zahiri ne, jikin ne. Amma akwai lokacin da shirin ne ya hargitse mishi. Wanda ita ma haka mace, ita da nauyin raunin na zahirin ya fi yawa, amma akwai psychological rauni. Akwai matar da duk wanda ya lura da ita, in yana da gogiya, zai ce in ta kuso yin al'adarta, ɗabi'arta yana canza, tana samun rauni. Kamar yadda in ta zo kuma fita daga ɗabi'a, fita daga yin al'adar, denawa, menopause da ake cewa, ɗabi'arta tana canza, tana samun rauni. Wasu likitocin har magani suke bara ko kuma cimaka, su ce a dinga shan fruit ne, a dinga bata kaza, a dinga bata kaza. To amma wani kuma a wannan gaban ne zai tozarta ta saboda ta samu rauni, ɗabi'a ta canza, iska ce. Ba iska ba ce, yanzu ta kai wani matsayi ne, tozarta ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. To shi ma haka namiji. To na gaɓoɓi ne aka fi samun wannan? Gaɓoɓi da yawa. Akwai gaɓoɓi na yau da gobe, natural Allah ya yi mu haka. Wata ran za ka tashi kawai ka ji kana jin haushin kanka. Wata yarinya shaƙiya shaƙiya da gani ta ɗora a status, ta ce da Allah wanda yake jin haushi na ya haƙuri, ni ma wata ran haushin kaina nake. Ta ce wallahi jiya kamar in ka kaina police station.
Subhanallah.
To yawanci za mu tashi wata ran kawai yau da gobe. Wata lami sai ka ji ka tashi ranka a ɓace kawai ba ka jin daɗi. Ba a taka maka ba, a ɓaran maka ba, a ma komai ba. Sannan maza da mata duka suna wannan. Sannan akwai rauni da yake zuwa na yanayin rayuwa. Ko dai ka samu canji a gurin samunka, ko ka samu canji a gurin sana'arka, ko ka samu canji na shekarunka. Namiji in yana canjin shekaru ya kai 50 da ya fara samun rauni, to wannan raunin yana zama masa matsala da gazawa. Shine za ga mutum ƙanƙanin abu sai ya ce an raina shi, an masa wulaƙanci, dan an ga yanzu baya kan kujera, dan an ga yanzu ya yi ritaya. Rauni yake baka labarin state of mind ɗinsa, cewa zuciyarsa ba yanzu shi a matsala yake. So abin nan da kai masa ya ɗauka ya ɗora, ai wannan matsala ce ta sa kai mun wannan. Sannan su ma daga ɓangaren mata akwai raunin irin wannan wanda lokaci ne yake kawo shi da yanayi. Wata da yawa an ƙaro mata kishiya, ta ga tun da ya ƙaro kishiya yake wulaƙanta ni, kuma wallahi wata daman a haka suke mu'amalar su, amma yanzu ne ya zama laifi.
Yanzu ne Yau ce yanzu ne ya zama laifi.
Saboda an samu wannan. To yanayi ka ke da rauni yake zuwa. Sannan rauni yakan zo ta third person. Wani haka kawai zai zo ya tunzura ki, zai tunzura maka mata, wala kuna zaune lami lafiya sai ya aibata. Wani da ake yawan bada labari ya je shekarar su wajen nawa da aure, amma ƙaninta da yau tafiya baya nan aka yi auren, da ya dawo ya je yana zuwa ya ce ke wance a nan kike zaune wannan gida haka kamar kwata, bayan wajen 'ya'yansu kan miji ya da hankalinta ya tashi, ta shiga rauni.
Sosai kuwa.
Shi kuma yana dawowa ta fara kushe-kushen gida da dunkula baki da ita banda kaddara ya za ta aure shi, ƙarshe dai mutuwa auren. Haka ke ma ki sani mijinki in ya fita akwai yanayi kan da yake tsinta kansa, tunzuro shi aka yi, zuga shi aka, ko abokai ko dangi. Wani abun ba da niyyar zuga ba. Nakan yawan faɗa ko wani abokin mu in ya zo zai ce ai shi in ya sai mai galan ɗaya sai ya ma wata ɗaya da rabi ko wata 2. Kullum yana ta zaƙiya yana yaban matarsa. Sai zan ga sai ce so wannan ba daidai ba ne. Kana faɗa a gaban mutane kowa yana zuwa yana zargan matarsa.
Matarsa.
Wanda cije ya ji inda ya ji wani yana yaban matarsa zai ce to ana zuga wawa.
Lalle kam.
Wato kai wawa yanzu zai je saki tasa. To wannan ma yana ciki. To ya ake mu'amalantar lokacin rauni? Mace lokaci yadda ake mu'amalantar ta lokacin da take cikin rauni, na kamfar hannu ne, na rashin lafiya ne, na wane ne, abu ɗaya ne na farko muhimmi shine acknowledging yanayin da take ciki. Kana zuwa ka yadda kawai yanayin nan, ko ka san na gaske ne ko ba na gaske ba ne, in dai ta faɗe shi haka ka karɓa. Subhanallah, sannu kai sannu, haka kike ta fama da jiki dan ma kina da dauriya banda haka. Kawai kai acknowledging ka yadda.
Shikenan an wuce wajen.
Lokacin da ta zo da matsala kawai ka karɓe ta a matsala ce. Amma in ka gwale ba matsala ba ce to ka rushe, kuma baka iya mu'amalantar mai rauni ba. Saboda ka'idar ai guda ɗaya ce, duk mai rauni sai ka yadda yana cikin raunin za ka iya mu'amala da shi. Anti Lami, idan likita bai yadda mara lafiya yana cikin rauni ba, zai iya mu'amala shi. Shi yasa wasu likitocin da basu goge ba sai su ta hayaniya da mara lafiya, a zage shi, a menene, a ciwon mutunci. Sun mance yana rauni ba yanzu ba ɗabi'arsa yake ba. To wannan kenan na mata. Sannan na biyu, yadda da labarin da ta bayar. Idan ta nuna a cikin raunin har da kai, to ka karɓa.
Kawai shikenan.
Ka karɓa. In ta dawo normal, raunin ya tafi, za ta iya zuwa ta wanke ka da kanta ko ta ganka mai mutunci. Sannan abu na uku, kallon ƙofar da za ka shiga gurin biya mata buƙatar raunin da ta. Da yawa mata in suna ba mu wani labarin, ba labari ba ne, roƙo ne. Roƙo ne. In ta zo tana gaya maka gidan mijinsu, kana ɗan uwanta, ta zo har da kuka, wallahi mijinta baya ba ta abinci, baya waye, ba iya zallar ka zagi mijin ko ka kiransa take so ba. Ka duba Ba ta zaɓar mafi talauci a dangi ta kai ma wannan kukan.
Sosai, sai kai ka.
Sai an ga an zaɓi mai ɗan farcen susa.
Eh, ɗan gwaɓi-gwaɓi.
Yawwa, so ake in ka faɗa sai ka shigo to her aid. Sannan abu na huɗu da za mu tsaya kan na mata shine yana ɗaya daga cikin iya mu'amalantar ta lokacin rauni bayyanar da taimakekeniya ko tausayi a zahiri. Yanzu mata bata da lafiya ko tana yin rauni, ta tafi asibiti ko za ta haihu, daga cikin abin da za ka yi na burgiya shine ka je asibitin ka in kwana ya kama, da an ce ba ka za ka yi zumbur ka tafi. To ita ka bayyanar da taimakekeniyar ka taimake, ka iya mu'amala da ita kenan, ita komai normal.
Sosai. Kawai ana son ta.
Komai normal. Ta zo tafiya za ta yi ko wani abu za ta yi, ka ɗauke ta, ana ta kujuba kujubar gurin nan, ya za a dawo, ba a samun ɗan tsawo, ba a samun kaza, kawai ba dab da magariba sun tashi daga bikin ta ganka a ɗan mashin ɗinka ko mota, ka ce wala aro mashin ɗin nan ne, na san abin hawa yana wahala a nan.
Ka zo Ana wahalar mota.
To fa in aka ɗauko za ka ga dana sha kenan. Doki ya sha ruwan zafi, wayyo Allah.
Ƙawaye sai sun sha labari. Kowa sai ya sha labari.
A gurin nan ai za ga ka faɗa kamar mariƙin lema ana kaɗawa an to ita ka sallame. Waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da ake mu'amalantar mace lokacin rauni. Ɓangaren namiji shi ma a gurguje Hajiya za mu faɗi guda huɗun ko biyu ma. Shi ko daga cikin ɓangaren namiji in yana cikin rauni shi ne baya so a yadda, baya so a nuna yana cikin raunin, ya gaza. Kin ga ita ko so take a nuna eh tana rauni, shi ko baya so.
A nuna,
Shi yasa lokacin da zaki ce mijinki ya fiye girman kai, bai da komai, da ƙyar yake samun kaza, amma yanzu yana ta wani kumbu, wai so yake ai wai shi yana nan. Shi so yake wai irin wai har yanzu yana nan.
Yana nan.
Shi akwai barazana. Ya zo da murya tana rawa yana muku tsawa. A no no no, to namiji baya so ki bayyanar da gazawar tasa. Shi yasa lokacin da Nana Khadija ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya je, bata ce dan me zaka ji tsoro ba kana namiji, ai daman kana da tsoro, ai daman Sai ta ce la yuzinka Allahu abada. Sarki Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Ta dinga faɗo ayyukansu na alheri. Bata tattauna akan raunin ba. To me yasa ka ji tsoro? Kai me ka gani? Dan me za a To namiji baya so. Shi yasa lokacin da namiji yake kan rauni yake da wahalar sha'ani, saboda mace tana ɗaukan dabarun da take so a yi mata ita ma ta yi. Sannan daga cikin abubuwa na biyu da mace take da namiji yake so na cikin rauni shine ci gaba da girmama shi kan ya samu raunin. Yadda ake mu'amalantarsa sanda bai da wannan raunin a ci gaba da yi. In ba haka ba galahanga zai ba zama nemo wace ce ta girmama shi yadda da ake mai.
Za ta girma sosai ake.
Ya yi ritaya yanzu an raina shi a gida, ya zai auro wata da za ta zo ta shagwaɓa shi? Shine to nan taimakekeniya na biyu a gurin namiji shine a ci gaba da girmama shi, amma wuce girmamawar da, saboda yanzu zuciyar akwai gam.
Eh, ƙwarai.
Ya zuciyar mai ɗin ma Balantana ran sallah.
Kuma a kusa take. Sosai.
To da haka abu na biyu kenan, a ci gaba da bashi girman da ake girmama shi. Sannan abu na uku shine a yi abin da yake so. Dan shi yasa ce shirinmu ɗan uwan taimakekeniya ne da ya gabata.
Keniya ne.
Ki kalla menene mijinki da kuɗin nasa ne zai yi. A haɗe da wannan, ki ga ta ina ne za ki noƙe ki ba shi damar shi ya yi abu. Da yawan iyaye suna mu'amalantar surukansu maza lokacin da suka shiga rauni ta hanyar ɗaukan ɗawainiyar gidan, samar da abincin da za a ci, ɗinkin sallah da wane ne. To amma kash, ta hannun matar
Mata.
sai zama tozarci ne a gurinsu.
Sosai.
Amma da za ka kiran sirikinka kai da shi a ɓoye bayan magariba, ka ba shi wani kayan abinci da kuɗi da wane ne, ka ce in ka ga yarinyar nan za mu saɓa, za mu ɓata da kai, to yanzu ne ka taimake shi. Shi yanzu ne aka yi mu'amala shi saboda ɗan uwan na biyun can da muka faɗa ne yana so ya ci gaba da kwarjinin ɗan isa tuɓaɓɓe, ya ci gaba da zama yana nan kamar shi ne na da.
Shi ɗin ne dai Alu ya zama Aluja.
Aluja. Kin fahimce ni? To shi saka da yawa a gidan aure, Anti Lami, inda mace fiye da ɗaya, Ko biyu, a fiye da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. Wallahi duk in ka ji ɗaya ta aurenta ya mutu, yayi wahala, ba wacce ta fi taimaka a gidan mijin ba ne, saboda gaban mijin take sha.
Sosai.
Shi ko namiji dole in za ka taimaka masa sai ka yi abin da shi yake so, sai ka girmama shi cikin taimakon, sannan sai ka bi bayansa ba gabansa ba. In dai kika wuce gabansa, wallahi da yawa wacce ta zage a gurin taimakon miji, aurensu daga ƙarshe sai ya mutu. Zai kai lokacin da zai ga sake ni na je na mutu, ai ni ne dai shugaba.
Kawai.
In kin taimake kina da kalmar saki ne sai amfani. Amma in ta bashi abin da muke cewa breathing space, dan tazarar da zai numfashi. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, ba don shi kaɗai ba ne, shine ɓoye taimakon da yake masa. Kar ki taɓa, ba wai ki alfahari ba, ba wai ki mishi gadara ba, kar ki bari wani ya gane kina taimakonsa. Wallahi ba sani mata da kin ce shekara nawa ni nake cika kuɗin gishiri, wallahi a gun miji gaba ɗaya ya rushe kuma ya zama cutarwa ne ma. Gara wacce ba ta yi ba da ke a zuciyarsa. A ƙarshe za mu ƙarƙare shi ne, dole mu tausaya junanmu lokacin da muke cikin rauni, kuma sai mun bi hanyar da za mu yadda abokan zamanmu za su yadda cewar mun tausaya musu. Shi ne yake kawo zaman lafiya da jin daɗi. A brother in need is a brother, a brother in need is a brother indeed. Sannan na biyu, sai mun kauce wa almannu wal adha, gori da maganganun cutarwa don mun kyakkyawan mu'amala ga wanda muke zaune tare. Sannan na uku, sai mun tuna wala tansawul fadla bainakum, kada mu dinga mance ranaku na jin daɗi da suka gudana tsakaninmu.
Haka ne.
Ai da yana aiki ya kyautata mana, to yanzu da baya aiki kuma in muka yi masa abu muna buƙatar sai ya gode, sai ya yi haƙuri, kada ya masifa. A'a, a'a, a tuna a baya sanda tana yarinya ita na yi kaza, ita ta yi kaza, ita ta haifan yara, ita ta yi kaza, to kada ya saka wannan. Sannan mu yawaita neman taimakon Allah, mu yawaita addu'o'i da yaban junanmu a bayan idonmu, musamman lokacin da aka yi rauni. Mijinki ya rauni, duk inda ya je majalisa ya ji kin faɗa kin ce kai ai wane da yana kan ikon nan, ko yanzu dama ta dawo. Kai ma haka, ko aure ka ƙara ko me, wata ran ka samu gurin da muryar za ta dawo kunnen matarka, ka ce ai na yi auren rake, amma dai wannan dai Fatima ai duniya ce. To shi kenan, Allah mu rauninta da dai da gazawar da ta yi, wallahi za ta ji sauƙi kuma zai ƙarfafe ta ta ji daɗi.
Haka ne.
Allah muke roƙo ya datar da mu.
To amin amin. Kamar yadda muka ce tun farko, dama shi harkar zamantakewa zama ne mai tsawo.
Subhanakallahu.
To duk lokacin da muka ga a junanmu wato wani yanayi ya ɗan canza, to mu yi ƙoƙari mu daure mu'amalanci kowane ɗaya daga cikinmu da wannan canjin da ya samu. Insha Allahu muna ganin za mu zauna lafiya a harkar zamantakewar mu. Kar a manta za a iya rubuto mana ta wannan lambar da kuka gani a cikin screen ɗinku na a rubuto ko tambaya ko wani topic da ake so a ga cewar mun tattauna a kai, mun kuma nemo mafita daidai gwargwadon abin da hali ya bayar. Insha Allahu za mu yi. To malam, za mu gintse shirin a nan ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.